Yau dai 18 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, kenan da wata 3 da kwana 18. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Huɗu ba dai ƙarashe ne kan abin da ya gabata, wato wasu ayyuka masu tabbatar da mutum akan addini. Ayyuka ne waɗanda ake aikatawa sukan ƙara mutum ƙarfi akan addini. Duk da cunkushewar musibun zamanin nan da ƙalubalanta ta ko'ana, har mutum ya rungumi waɗannan ayyuka, to zai samu nutsuwa, hankalinsa zai kwanta, barazana ta ko'ina ba za ta ɗaga masa hankali ba. Mun yi guda uku a baya. Na farko zai yi a ce riƙo da Allah, riƙo da littafin Allah, riƙo da sunan manzon Allah, da abubuwan da aka kawo. Waɗannan na ƙarfafa wa mutum addini. Na biyun su jurewa akan ɗa'a. Mutum ya dinga yi kullum kullum. Mutumin da ya shiga ya fita, ya tsungula ya gudu, ya fita ya faɗa, ana shakkar cikawarsa da imani, yana cikin haɗari. To na ƙarshen su tsayawa a roƙi Allah, addu'a. To shi ke dan sai na yau wanda za a ɗora bayan dukkan abin da ya gabata. Ilaika akhi al-muslim, can sakin layi na biyu daga ƙasa. Ga wasu ‘yan saura ba ƙaya min al'awamili, wasu ɗan ragowa daga ma'aikata allati tu'inu bi iznillah. Tunda kullum ana tambaya, ana magana ta kai wuya a kai ne, in na fara sai in zame, in na fara sai in goce, in na fara sai in goce. To kai da ka fara kenan. To wayannan ayyuka da aka lisa, to hukuncin da sauran wanda za su zo sun taimake ka akan ɗorewa. Kullum in ka lura ba ganewa ne matsala ba, ci gaba da kullum kullum. Kai wanda muka buɗe masallacin na suna nan ba su je wani wuri ba, kuma ba faɗa muka yi ba, ba ɓata muka yi ba, suna nan tare da mu mi'a fil mi'a. Amma halarta ya musu wahala. Kuma ba ƙoshi suka yi da abin da ake badawa ba, suna da kwaɗayinsa matuƙar kwaɗayi. Ran da mutum ya gitto za ka ji yana santi, daɗi na da kaza kenan, daɗi na da kaza kenan. To amma wannan nau'i ne na rashin istiƙama. To istiƙaman nan ba a samun ta haka sa'a. Istiƙama ba sa'a za ka ba sai ka samu istiƙama. A'a, wasu ayyuka ne masu samar da istiƙama. Littafin Allah na samar da istiƙama. Dogewa kullum na sabawa da mutum da istiƙama. Sannan babban roƙon Allah na taimakon mutum wajen istiƙama. To saboda haka nan wa'innan ayyuka babu shakka sukan taimaki mutum, ba a samun jure wannan sa'a. Malam akwai yau. Don haka muna dai roƙon Allah ya tabbatar da duga-dugan mu da musulmai gabaki da akan gaskiya, akan kuma mu samu wannan istiqama, mu mutu akan abin da muke kansa. Don Allah Tabaraka wa ta'ala jawadu karimu. Ga wannan ma'aikaci na huɗu mai samar da istiqama, al'amilur rabi'u min awamil thabati, masu daga cikin ayyukan da ke tabbatar da mutum ya iya ɗorewa kullum kullum. Bahaushe kai kan ce yau da gobe sai Allah. Mu kuma a yaren mu mukan ce yau da gobe sai wanda ya jure. Mu a yaren mu kun san shi. Mukan ce mu yau da gobe sai jurarre. Wanda ya jure, wanda zai iya ɗaukan yau da gobe har ya tafi lahira. To haka ala ayyati halin duk ma kowanne ne ka ɗauka, wancan yana nuna tawazu'u ne, Allah ne kaɗai zai iya haka cikakke. Wannan kuma yana nuna rago ba zai iya ba, jarumi zai iya yau da gobe. Don a nan ake samun fifiko. Duk da kuka kara da mutum nan da ɗaya za mai ka haura shi. Yasa ake cewa faɗa ainihin mun tsakaninka da abokin faɗa ka bai fi minti 3 ba. Ina sa kana dagewa ina sarewa ɗaya. To haka na ai faɗa ne tsakanin mutum da shaiɗan. Tsakanin mutum da rai al'amaratu bisu. Tana kashe ma gwiwa, tana donkofe. Shaiɗan na ce kaga ai yi kaza, yi kaza. To in ka cije dan lokaci ƙanƙanin sai ce ka mutu akan aikinka. To haka wannan ma'aikaci mai kawo dogewa shine al-iltifafu hawla al-ulama as-salihin. Kewaye malaman na Allah kenan za a ce mun dunkule malamai salihai. Ban kawo ba, amma in kuka duba Muktasar Minhajul Qasidina da littafin Ibn al-Qayyim al-Jawzi, sai dai na manta ban duba ba, amma a Amalul Qulubi, tunda Amalul Qulubi tarawa ne, za ka ga inda ya ɗauko magana. Duk sun haɗu akan a zamanin su, sai tsakaninmu da su shekara wajen 700, cewar yau duniya ta lalace, suke cewa ba malaman addini. Wancan lokacin bakwai da ta gabata suka ce ba malaman addini yau sai 'yan kasuwa masu ci da addini kawai sun suka rage. Wannan haka suka faɗi 'yan kasuwa kalma da kalma, inda nake ƙarawa ce da 'yan siyasa. To duk ɗaya ne, kuɗi suke nema. Wancan kuɗi suke nema, wannan ma kuɗi suke nema. To saboda haka nan ba abin da ya rage sai wa'annan. Ice malamin addini a duniya ya fi komai wahala. Malamin addinin Allah yadda ka san a zinariya, sai ya kira wani nau'in su saboda ibn masani na kowane ɓangare. Ice kibriti. Da ko kaɗai ne masu dutse ba. Ciki ya shiga ya wuce. Yace yadda ka san kibiriti a zinari, akwai wani zinari a cikinsa ake samun kibiritin zinari, ce to duk zinarin duniya ya fi tsada. To malamin addini ya kamata da kibrit. In Allah ya sa kai sa'a ka Allah ya haɗa ka da shi, to riƙe shi sai ka mutu. Don in wannan ya sutale baka zai wahala ka sake samun wani kusa. Don wahalansu yana da wahalar samu. Wanda duk ka biyo shi ana tafiya tiriyan tiriyan sai ga su hanya. Ka biyo shi tiriyan tiriyan Qur'ani da hadisi, Qur'ani da hadisi, sai ga ya zame. Ka biyo shi tiriyan tiriyan sai ga ya tsaya. Mu tafi ma ya ce dama nan za mu. Ba mu ƙarasa inda muke nema ba. To har Allah i baka sa'a ka samu irin wannan malamin, to riƙe shi hannu biyu har zuwa ku koma ga Allah. Kaga ya ahlar yasib allazina yadulluna ala ta'atillah. Ba su nuna kuɗin ka suke nema. Ba kuɗin ka suke nema. Ba alfarma suke nema kai musu. Addini kawai. Yadulluna ala ta'atillah. Yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Ka karanta kwa ma ya karanta. Hasali wannan littafi da za ka tada iyayen mutum nake koya masa shi a hankali, daga gaban su kake koyo duk abin da ka koya daga baya daga baya, kuma sun gama karatun. Sai dai ka je waje a yi maka sharhi, ka je waje a nuna ma dalilan, ka je waje a buga maka misalai, ka je waje a buga maka, a gama zuba misalai kana koyo kana gaji aka kai can a alawi kalma da. Wa'innan malamai suna da wahalar samu. In ka tsinci Allah ya sa kai karo da wani, to ka riƙe shi gam. To sannan nan abin da ke ce me yasa mutum ya doge irin wa'annan malaman, iltifafu kewaye su da safe da rana in kana da dama, da daddare, ɗayan ɗaya lokutan nan, ko kuma ka samu duka. Kana training ne ka zama malami, to kaga dole ka tsare lokutan duka. A'a, kana son yadda zaka bauta wa Allah, to gaskiya dole ka ɗauki imma safe wa imma rana wa imma da daddare.
Wanda a kullum sai ka je ka kurɓa. A kullum ka je ka kurɓo. Kurɓa juma'a juma'a ba zai isa ba. Kurɓa ranar idi. Ka zo ka kurɓa ranar idi. Ka kurɓa duk wani idin duniya sai ka zo ka kurɓa. Wani zai ce zai dinga kurɓan goron sallah. Nan ne ake tataccen karatu. Ce ina wala abin ya wuce haka. Wancan ba a cewa rana kaza muna da karatu, rana kaza ba mu da karatu. A yi haƙuri, afuwan tafiya ta kama ni. A yi haƙuri, yau jikin ba daɗi. A'a, da daɗi ba daɗi yi yake yi. Hutawansa ran da ya mutu. In ya mutu ya huta. In ko da sauran aiki to wannan nan ana bugawa. Ana motsi, ana iya numfashi, ana iya numfashi. To shi kenan a mirgina a tafi. Wancan masu haƙuri da ake ba da misali malamai ake ba, ba malamai ne haka masu karanta na bayin Allah, na su Abu Kilabata, na su wancan makaho, gurgu, kuturu, makaho, tsirara. Bayan tun da ibi Allah aka yi banza da shi ba mai taimakonsa har ya zama tsirara. Ga ciwo a yanzu haka jikinsa, ga wani ciwo nan a galabiya wanda duk ya kamu da irin wannan ciwo mutuwa ne ya kamu da shi. Amma yana Allah ka taimake ni in gode maka. Allah ina gode maka. Allah ina ka karɓi godiyata. Ce kai, wai me aka yi maka ne kake irin wannan godiya? Mu muna kallon ka irin kallon da muke maka, faɗa mana sirri. Sai ce Allah, yanzu ba ka kallon cikin gari. Ga gidaje kantama kantama. Abubuwan hawa na garari. Har mata ana na garari. Abinci na garari. Ni kaɗai Allah ya zaɓa ya bawa musulunci. Wancan duk Allah bai damu da su ba. Allah yana ba da addini ne ga wanda yake so. Saboda kana yana cire addini ga wanda baya so kenan. Kaga Allah ya zaɓe ne ya sanar daga cikin musulmai, me nake nema saboda haka? To kai inda malami ne ya samu wannan, me kake tsammanin irin wannan malami? Ai shine abokin tafiya. Shine abokin tafiya. Saboda haka nan haka dai a taƙaice wannan abun da za a riƙe wannan amili iltifafu haula ulama'i. Sai dai malaman mai alif da sanannu ne as-salihina. Kila zai buga mana kwatankwacin su. Wa'annan malamai irinsu an ka samu irinsu to riƙe shi ga waddu'ati da masu da'awa as-sadiqi. Wanda abin da suke da gaske suke tsakaninsu da Allah suke a kansu. Ba wai suna ba da labari tsakaninsu da Allah ba. A'a, mutane ma da kallo sun san wa'annan dan Allah suke. Duk wanda ka taɓa, don Allah nake yi, don Allah nake kawo ma dalilai na, irin na ma dalilai. Hawa na cike da shi, harshen ke magana, zuciyar daban. Allah ka shirye mu. Na'am. Eh. A zai bambance su da kakansu kasansu a fili suke. A fili suke. Yanzu ka ce irin su Ibn Taymiyyah ba salihi ne ba. Inda aka matsa masa rayuwarsa kusa ku yi ta. Sai za ka san irinsa. A kan sai ya janye abin da ke ciki ta ko'ina ina da farin jini ka janye wannan kawai a tafi tare da kai a saka maka duniya yake. Ka ga Imamu Ahmad, irin Imamu Ahmad ba za ka ce masa salihi ba. Kasan dai akwai karatu. Kuma Imamu Ahmad bin Hanbali dubi jarraban da ya samu. Ya samu jarraba ba za ta faɗu ba. Hatta in ka ɗauko maganar jarraba su kana karanta wani lokaci sai ka kasa karatu. Saboda tausayinsa. Kai ne kuma abin tausayi. Shi ina cikin nema. Inda aka na ƙarshen azabar da aka yi masa aka dinga dankara masa bulalo. In ka ji mutum ɗaya maka bulala ba bulala ce kowanne in ya zo uku zai.
Ko biyu. Ƙato ne gwani a duka, ya yi training ɗin duka. Zai zo ya tsaya zan isa kan masa bulala, isa kan masa bulala, a daka masa ashe fita. Wance ya zo tinkin tinkin ya zo ya tsaya, ya ɗauki bulala, a jefa masa wata bulala. Sai da aka yi masa kusan sau 10, ƙato 10. Kaga misalin lokacin da bai san yayin da aka gama ba. Shi dai ya tsinci kansa a juji. Kuma duka ba akan wani abu ne ba, babban ya yadda Ƙur'ani halitta ne, ba magana Allah ba ne. Wanda zamani ya zo hatta mutane ba su san wannan magana ba, wannan wani rikici ne da duniya aka sha aran gama da kyar ahalu suna suka kwato kansu daga wannan musibar. Ya tsinci kansa a juji. Ce ga wani ɗan uwansa ana tsammanin ya mutu, aka ce wa ne ya amsa. Sannan tashi. Ya ɗauko shi kai shi gidansa. Aka yi masa ruwan ɗumi ya yi wanka. Aka kawo masa kunun kanwa kal'ada inda zai abun nan ɗin cikinsa. Ce ina so. Ba zan sha ruwa ba, zan iya ƙarasa su. Ya koma ya zauna a haka. Ashe jikinsa ma ya zama wani abu ya samu jikin, duk naman ciki ya ɗauke. Aka gyara aka ya warke, kullum ciwo, kullum ya sume, kullum ya sume. A ƙarshe aka gano ai dukan da aka yi masa ne. Naman ya ruɓe kuma an ɗinke da shi. To yanzu yaya za a yi? Aka ce sai dai a sake tsagawa a cire tsohon naman can, don in ba haka ba gwan masana sun ce mutuwa za ka yi. Wannan zai zama sababin mutuwanka. Za ka mutu dama, to amma wannan zai zama sababin mutuwanka da wuri. To yanzu ya za a yi? Ce ni zan iya an kayan. Ya ce an gama. Sai ɗauko, babu ɗakin operation. Ya ɗauko matashin kai guda biyu. Ya kifa wannan inda jini zai zuba. Ya kwanta a kan wannan. Nan fa aka zo aka sa wuƙa aka tsaga bayan. Sai dai irin wuƙan mahauta ta iya. Aka dinga ƙaƙule nama. Mataccen nama ana ƙaƙule, ana yankewa, ana zubarwa, ana ƙaƙule, ana yankewa, ana zubarwa. Duk inda ya nishi ce sai ce Allah ya ji kan halifa. Allah ka gafarta wa halifa. Me sirrin in an maka mai aiki dai rufe idonsa kawai ta aikinsa. Ya samu ya gama. Me naka ana aiki irin wannan aiki mai haɗari kana Allah ya ji kan halifa? Ya ce je kan annabi ne. Duk duniya ana tsine masa. Ko yanzu wanda ya sa aka yi masa ƙarshen ta, ko baka tsine a baki baka tsine a zuci. Amma ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafa, dangin annabi ne. Mun rabu da akan za mu girmama danginsa. Illa al-mawaddata fil qurb. Ba na son in yi shari'a da jikan annabi ko kuma wani dangin annabi, tunda Abbas ya wani. Yau a ce a tsayar da dangin annabi a kaina, a karɓar min haƙƙina a kansu. Na yafe masa saboda annabi. Allah kaka kama shi da wannan. To kaga wa'annan Muhammadu Mako, kaga akwai irin su. Shi yasa aka ce suna da wuyan samu. Suna da wuyan samu. Ba mamaki na kila an nemi abu wani mai cewa. To saboda kanan wannan yasa aka ce ulama al-iltifatu hawla ulama as-salihin. In ka je ka karanta rayuwar wannan, ka karanta rayuwar a duniya, za ka ga rayuwarsu ga yadda suka rayu, ga har suka bar duniya, ga abin da suke, yadda suke tafiyar da duniya. Kar ka je kana karanta rayuwar 'yan duniya, har ka ji mutum yana ce ya mutu, ya bar gida kaza, da kuɗi tsaba miliyan kaza, da menene kaza, da ‘ya'ya kaza, da jikoki kaza, da wane ne kaza. Amma duk ciki ba na burgewa.
‘Ya'yan da ka bari, malami nawa ne a ciki, da'i nawa ne ka bari, dukiyar da ka bari cikin dukiyoyinka, kamfani nawa ne ka yi waƙafi wa addinin musulunci, masallaci nawa ka gina, duk da ba za ka faɗi ba, wanda ya gina masallaci ba zai iya faɗi ba saboda kada ya ɓata aikinsa. Gudun riya. Amma mutane su ƙirga kansu, aljawabu mata. Kai mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, ce cigaba da kallo na sai ka fassara. In ka ga mutumin banza ne, mutumin banza ne. In ka gani mutumin kirki ne, to na kirki ne. Abin da ka gani ka fassara shi, ne kuma ka ƙyale. Ulama as-salihin dai wa du'atu as-sadiqin alladhina yuthabbituna an-nasa hina al-fitnati, masu nitsar da mutane kan addini lokacin da fitina ta taso. Wannan ya kamar zai bari, wannan ma ya gudu ya bari, wannan ma ya ga tsanani ya bari, ce na za ku mu zauna. Ba za mu fasa ba, mu ci gaba da ku bari ko kashe mu za a kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Muna nan akan bakanmu. Wa yu'minuhum wa yu'minunahum, suna amintar da su addinin nan fa shine kaɗai mafita, duk abin da ka ɗauka wallahi ƙarya ne. Hina al-khawfi war rahaba ulaika masabihu duja. Aina Muhammad manko wa'annan malamai su ne fitilu a duhu. Irin wa'annan malamai yuhyi Allahu bihim qulubal ibad. Allah na raya zukatan bayi da wa'annan bayi, da irin wa'annan mutane. Wa yantashilu bihim akharina min al-fasadi, wa yantashilu akharina min al-fasadi bihim intishali tsamowa. Mutumin da ya shiga cikin wahala ko intishali kamar ana gobara. Za ga akwai mazajen da in suka zo suka kunna kai ya banke marfi menene sai ga ya ɗauko ta roba ya fito. Wancan ya banke marfi ya shiga cikin wata sai ga shi da ɗan jinjiri ya ɗauko ya fito. To irin su ne wa'annan. Wa'annan duniya suka yi, wa'ancan daga bata. In za ka halaka su ba su daina gama gaskiya ba. In an gama wannan ma wata ce za a ƙara faɗi. Ta shi ne intishari, masu tsamo mutane daga halaka. Mutane na samu kullewa, sutalewa daga halaka. Wa yantashiru ainihin minal fasadi, yantashiru akharina, suna tsamo wasu su daga bata bihim ta dalilin. Wa yatamasaku ala tariqil qawim bi sababihi umamun wa aqwamun kenan. Da a ce al'ummu da jama'a na samun yin riko da hanya mafi daidai ɗin ta dalilinsu. Ganin su ya sa mutane suka dage, suka ci gaba da yi, amma ba don ganin su ba, wasu sun kusa su ajiye su tsere. Kadu an yaqa'u fil hawiyati, sun kusa fadawa halaka, amma wa'inda mutane suka je suka tsamo su ko suke tsamo su. To ai ta to Muhammadu ainihin me yake da su, allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Haka kuma suna cin nasara, suna karɓan batattu, suna tsamo batattu. Ha, to ga dogon tarihi. Shin ai musulmai ba su manta ba? Wannan hal ba na tambaya ne ba. Musulmai kaf ba su manta gudunmawan Abubakar ba, radiyallahu anhu. Yadda duniya ta kasance, wannan kuwa sai ka karanta tarihi. In ka karanta tarihin yanzu ka ce, oh, haka aka yi. Ba su manta gudunmawan Abubakar ba radiyallahu anhu a wajen ridda, lokacin da gaba ɗaya da annabi Allah ya masa cikawa, mana ƙasar Larabawa suka ridda, sai Madina kawai. Sai Makka, ita ma Makka sai da aka yi tahajjud tahajjud. Wani wanda yawa annabi alƙawari ne ke ce kai kada wani ruɗe ku. Duk mutumin da ya kuskura ya fita daga cikin addini zai magani shi. Sai kenan gaba ɗayan ya son gari suka yi masa. Makka, Madina suka rage. Allah ta'ala ya kawo mata mujaddadin ya tsaya sai da ya mai da su cikin addinin musulunci.
Kaf. Yi faɗar ridda, yi wane ne, ‘yan cikin gari da wajen gari da ƙauyuka da zuwa garuruwa ƙasa-ƙasa inda annabi ya kama sai da dawo su. Daga nan kuma ya ce to wa ya haɗa shi da duniya? Duniya gaba ɗaya sai kin musulunta. Ni mabiyin annabi ne sai na musuluntar da duniya. Yadda aka ba wa annabi ya tabbatar da la ilaha illallah a duniya gaba ɗaya, to ni na karɓi aikin yanzu. Da haka ya tana runduna kaza ta yi Rom, runduna kaza ta yi Farisa. Wanda da ana ganin addini ya tsake, ina addini na nan. Ya yi gaskiya, ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Mai bautan Muhammadu, dama ka zo kai musulunci ne saboda annabi Muhammadu, to ya mutu, sai ka tarkata ina ka tafi. Shi yasa ku daina wannan yare, ni dai in wani ya mutu tafiya ta zan je, ka tafi ka je ina. Ba gaskiya kake ba. A'a, zage sai ka mutu a kai, kuma sai an yi gaskiya da daɗi ba daɗi. Son mai so da ƙin mai ƙi, gaskiya za a ɗora ta. Kuma ba za a taɓa zuba wa wani mahaluki ido ya ɓata abin da ke ciki ba, ko ya canza tafiya, ko ya murguɗa ta. A'a, kana raye, ka yadda amanan da aka ɗora ma, ga amanan Allah, ga kuma amanan wanda kake zaune a ƙarƙashin nasu, amana biyu. Ka ina? Ai har aka ce za a canza tafiya daidai da yatsa, ya ce ina ba zai yi ba. Abin da ya gina mu dacin shi ne. Ayin ka lura wani karatu ne, karatun safe ne ba. Duk muna yi mu karatun safe bunƙasa. Shi da ya fitar da dukkan komai, babu wani abu da ba. Shi ya fidda ibtida'i, shi ya fidda sanawi, shi ya fidda asibiti, shi ya fidda makarantu, shi ya fidda na hadda, shi ya fidda menene, shi ya fidda kasuwa, shi ne ya sayar da, ya sai filaye, shi ke kan sayar da, shi ke yin gine-ginensa, shi ke komai nasa karatun safe. Zaure ne ya yi duk abun da ya gudana. Allah ya yi abun amma ta hannun zaure. Ba za mu raina zaure ba. Ko na mutu wannan shi za a ci gaba da yi. Allahu ma'ana. Mun gani. Ko muna gani. In ma ka gudu ke ka, sai ka dawo. Mu inna hahuna mustaqimuna aw mustamirrun. So daga nan haka Abubakar ya tsaya. To ka ku ai ka tabbatar mutum ne. Shi ne abin yi wa ɗa'a. Yasa aka ce ai kaga Umar ya riƙe shi gam. Bayan Allah suka riƙe shi gam, ya kaga nasara. Allah ya saukar da ita. Daga nan sai matsayin Imamu Ahmad a lokacin fitina. Lokacin da yau in ka duba, ka ɗauko nuniya ka gani, sai da aka fitar da babi, babi, babi wajen kusan bakwai fa ‘yan bidiya wanda suka tuso Ƙur'ani sai su canza shi. Tun daga idan aka ce Ƙur'ani ba maganan Allah ne ba, yaro kusan 50 ya zube. Yanzu Ƙur'ani ne gashi nan dai haka maganan wani, a'a a ina ta bullo, a'a a ina ta bullo, kuma suka ‘yan bidiya na suka dinga raɓan gwamnati, suka dinga karuwa da gwamnati, sai da suka riƙe komai a gwamnati. Ana cikin haka, ka ga matsatsi, sai ka ce a na gane dama can ban fahimta ba sosai, Allah ya saka wannan ɗin da ya ganar da ni, sai ce je ka. A'a, ba gaskiya kake ba. Idan gaskiya kake, duk inda za a hau a hau a rikito. In ka mutu aljanna ce. Ya tsaya ita a tafau Qur'ani maganan Allah ne. Inda in ka ɗauko wannan a'imma ɗin har lokacin da halifa ya zo kansa ya tsaya da gindin takobi yana ƙwarƙwara kansa. Ahmad, ina tausayin ka. Ina son ka kamar yadda nake son ɗana ne. Me ya za ka jefa kanka akan wannan halaka? Ka jefa kanka a cikin wannan wulaƙanci. Ka gane gaskiya, ka yi kaza, ka yi kaza. Ya buɗe ido ya magana ya ce to ku bani abin da zan riƙe in kai gaban Allah. Wanda zan riƙe shi in kai wa Allah ce Qur'ani ba maganan ka ba ne ba Allah, gashi gashi gashi, ni a yanzu iya abin da na gane kenan. Amma in akwai wani abu ku bani.
Halifa yi turo su maza maza dogara suka ce koma inuwa. Dan kai daɗe kana asu. Ga rana ta yi rana, koma inuwa. Koma inuwa ran kai daɗe. Ga rana ta yi rana, koma inuwa. Kai haƙuri, ka koma inuwa. Nan fa suka shimfiɗe shi. Yake to ba don ya dage ba, inda Imam Ahmad ya bi su da kuwa zai ce, "Ah, in addini kake yi bin sunna ka kai Imam Ahmad shi ma ya tafi akan Qur'ani maganar Allah, maganar halitta ne ba maganar Allah ba." Ya tsaya gam. Ya to saboda haka nan irin wa'annan masu ne na ilimi wanda ake kewaye su. Wa ta'ammal ma qalahu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ana dai nuna malaman nan da ya kamata a kewaye. Ainihin dauru shaykhihi, gudunmawar malaminsa Ibn Taymiyyah yarhamuhullah, fi tathbitihim, wajen tabbatar da su alal haqqi. Duk lokacin da aka yi haka haka za a bauɗe, suna ganin Ibn Taymiyyah sai su gaji shi. Idh yaqulu kunna idha ishtadda bina al-khawf, idan tsoro ya mana tsanani na duniya ta mana taron dangi za a halaka mu, wa sa'at bina dhunun, zaton tuna da muke abun ya mana muni, wa daqat bina al-ardu, ƙasa ta yi mana kunci, mu rasa inda za mu shiga, atainahu, eh mu zo mu same shi, ganin sa ke da fama huwa illa an nara, muna ganin sa kawai sai mu ji ai shi kenan. Wani lokaci a kurkuku za a je a gan shi, ana zuwa aka gan shi kafin ma iya musu magana hankalin su ya kwanta. Illa an narahu wa nasma'u kalamahu, mu ji maganar shi, fa yadhhabu dhalika kulluhu anna. Wasailu thabati sunan ma littafin da aka ɗebo, hanyoyin tsayuwa ba zamewa. Bal wa ta'ammal ma fi qissati al-imam Ahmad yawm al-mihna, ran da ranan ƙarshe, ranan wahala nan da aka wahalar da shi bi khalqil Qur'an, wa kaifa tawafata as-salihun, yadda bayan Allah suka zo suna ƙarfafa masa gwiwa. Ba za su ce kaka kashe kanka, kaga ka ce haka kawai, ka ce eh gaskiya ne, kaka kashe kanka, kaka kashe kanka, ce eh subhanallah. Bayan Allah ta zaka ja kaka janye, ka tsaya akan bakanka, gaskiya ne. Suka dinga tabbatar da shi, yuhaddiqunahu wa yuthabbitunahu. Wa huwa al-imam al-ashar, tare da babban mutum ne, abun na hannun shi ilimi. Kuma zalika ya atarifu bi asari kalamihim, a haka yana cewa kai sun ƙarfafa masa gwiwa, sai dai Allah ya saka masa, ba don wannan jama'an ba da ya janye, in ba sa ba da ya janye. Bi asari kalamihim alayhi. Faqad rawa al-imam adh-dhahabi fi siyar a'lam an-nubala an Abi Ja'far al-Anbari قال لما حمل أحمد رحمه الله إلى المأمون، خليفة مأمون، أخبرت إن جوا أبي جعفر أكباني لاباري، فعبرت الفرات نزل لقول، فإذا هو جالس في الخان، سيغاشي أم أجيش أو تبكى، فسلمت عليه، ني مسا سلم، فقال يا أبا جعفر، ashe shine ya zo wurin sa kenan, shine Abi Ja'far al-Anbari. Yace ya Aba Ja'far, ta'annaita, ka wahala, me naka na zuwa? Ya san wurin sai ka wahala. Fa qultu ya hada, ba wahala ba ne ba ta kawo ni, ka ga bawan Allah, anta al-yawma ra'su, yau kai shugaba ne. Saboda haka nan wannasu iqtaduna bika, mutane da kai suke koyi, duk hanyar da ka bi za su bi hanyar. Fa wallahi la in ajabta ila khalqil qur'an, in ka bi su kace qur'ani halitta ne, kada ka taso, la yuji banna khalqu, jama'a ne za su amsa, tunda kai suke jira me za su gashi kana cikin azaba, kakka amsa.
Wa in lam tujib la yamtani'anna khalqun minan nasi kathiru. Jama'a da yawa za su ƙi sai da ita kashewa. Wa ma'a hadha fa inna ar-rajula in lam yaqtulka, kuma mutumin nan in ma bai kashe ka ba, fa innaka tamutu. In ma bai kashe ka ba za ka mutu. La budda min al-maut. Fattaqillaha, ka ga Allah, ka dubi Allah, ka ji tsoron Allah. Wala tuji. Kenan magana sa kenan, full stop. Waja'al Ahmad yabki. Yana magana na Ahmad na kuka. Yana magana yana kuka. Wa yaqulu masha masha Allah, masha Allah, la quwwata illa billah. Thumma qala ya Aba Ja'far a'id, sake min wannan nasiha. Tunda kaga ba a rubuce ya bashi ba. Magana ce da kai kaga ba tsaro. Sake faɗa min mai kace. Kakka ba da mu. Kada ka amsa. Yau kai shugaba ne, in ka amsa da yawa za su amsa. Idan ka ki amsawa da yawa ba za su amsa, za ka zama katanga gare su. Kuma in baka mutu ba, in ma mutumin nan bai kashe ka ba za ka mutu. To me? A'id ya ce fa'atu alayhi. Wa huwa yaqulu ma sha Allah. Shikenan magana siyaru min alamin nubala. وقال الإمام أحمد نفسه في سياق رحلته إلى المامون. Lokacin da aka ɗauko shi, kasan an dinga ɗaukar shi da gari kaza a mai da shi gari kaza, da gari kaza a mai da shi gari kaza, ta inda za a samu ya mutu hanya. A ce ya mutu. Gashi a rai hannu da kafa kuma yana kan dabba. Dabbar ta goce nan, dabbar ta yi nan. Allah dai kawai ya tsare shi, don da dama abokansu akan wannan tafiyar nan suka dinga faɗuwa suna mutuwa. Amma shi Allah ya tsare. Fi siyaqi rihlatihi. Wannan ya nuna ko kaka kaiwa a zaune yake. Me nake nufi? Ma'ana ba zaune yake ba, yana motsa jikinsa. Da zaune yake, iyaka ce ya karatu ya ci abinci, iyaka ce ya karatu ya ci abinci, da ba zai zama haka. Don dai ka zauna kullum ka ce ka wanka, ka ce ka yi wanka, ka ce ka yi wanka, mana ko tafiya ba za ka yi ba. Juya ma kaɗan za ta suntulo da kai da ƙasa. Dole ya da to ballanta na manoma yake. Gonan shi nan a ciki yake ci yake sha. Bai taɓa karɓan abun gwamnati ba shi tun da yake. Gashi gwamnatin fa yana yabonta, gwamnatin dangin annabi ne. A wace abincin su. Ya ce akwai kwashe-kwashe a ciki. Akwai tarmake-tarmake ciki. Bai taɓa ci ba. Eh?
Waɗannan bayan Allah sun yi wahala.
Ba su?
Ya ce sun yi wahala a wannan.
Sun wajen wa'an wancan lokacin.
Malam, idan mutum ya fahimci cewa zai yi wasu kasance gaban su zai ba su kuma
Abu ne littattafan su, wannan abin da aka faɗi magana ce ga ta nan magana su arha. In ma kana son misali gashi wasu wani ɗan wuri. Haka kawai ya kafa wannan gwamnatin da ya kafa daga Nijar zuwa mai take da suwa kamar tun daga Chad zuwa Benin. Haka yi ta zaune. Ko da ta aka ce mutanen nan naka ne kawai, ka hau doki daga nan ka yi Sokoto, daga nan ka yi Nijar, ka tsallaka ka biyo ta Katsina, ka shigo cikin Kano, ka gurura, ka yi Bauchi, ka yi menene, ko tafiya kawai zama akan doki ai ya shiga. Ballantana wani wurin za a yi faɗa kafin. Ai wannan aiki ne babu. Littattafan duk abin da kake nema akwai shi. Akwai na wa'ancan, wa'ancan su ne suka fi zama tabbas saboda ba ma son gaddama. Ka tabbata Imam Ahmad ya haka magana shi, ka tabbatar da kaza, ka tabbatar da kaza, maimako a baka tarihin wanda na kusa kusa a baka da menene, har kusa da kai za ka gani an yi haka. Kai ba ma wannan ba, ka tsaya ka kalli rayuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da kyau. Ba kanta muke ba. Ba kanta muke ba. Wajen abin duniya da mai ba kanta muke ba. Ka dubi irin su rayuwar su Ismail Idris. Allah ya ji kansu duka. Farkon tafiyar ba irin tafiyar da muke yanzu ba shi ita ake tafiya kan ta. An canza ta.
To ai kaga daga na kusa kusa zaka ya ɗagawa ka tsallake, kila ka gama wa'annan ka wuce su, ka nema kana neman ka harin ka tabbatar da ake gudun wa'annan in ka kawo wani ya yadda da su, wani zaki su sai ka ƙyale ka yabo can wa'anda ma ba san yadda suka yi ba. Duniya in ma kai ba sai baka yadda da su, to duniya ta yadda da su. Wannan za a yi gasafin gasu nan gwadawa ne, shine maganar da muke ce a ɗauko karatu daga duniyar karanta dawo da shi aikace. Ba shi ne ba? Duk abin da kuka karanta ku ɗauko ku yi aiki da shi ka gani yadda za ku zama. An ƙaribin komai zai burkuce. Malam. Ai babu wani a ce to bari in tafi makarantar in zama Imam Ahmad, a kai ka makarantar a horar da kai a yi maka menene, sannan a ce an sako ka fito kai Imam Ahmad ne yanzu duk abin da Imam Ahmad yake da shi kana da shi. Ina ba haka aka yi ba. Ibn Taymiyyah zaɓi ne na Allah kawai, Allah ya halicce shi haka. To kuma ana samun su daidai. Ba yasa aka ce malama addini na da wuya ba. A banza mutum za a je a kai ka a karantar da kai, a ciyar da kai, a shayar da kai, ka zama irin waɗannan. Ai kai da gani an yi aiki a baya. Da fata ka gane wani kama gane. Za ka jin ana magana su tana baka sha'awa, to malam ba haka ba zai samu a banza ba. Mallam sai an yi aiki ta farko. Ba don ka fita maudu'i yana cikin huɗuwa ba, da san in ce maka duniya ma me aka ce mata. Duniya ba ta rabo wace ba. Ko? Yau mai neman duniya ina shiga haɗarin da ya kama da wannan. Kofi. Don dai mai neman duniya yanzu, mai neman yana son ya shugabanci Najeriya, me kuke cewa ne 27 ko nawa? Hmm? Ba za ka faɗi min ba. 27 ake cewa, in na kuskure kana nan abin nan 2027. Duk mai neman 2027 yanzu baccinsa kaɗan ne. Kuma ya san abin da ake a ɗora shi. Yana nan yana ta yi. In yana ga kuɗi ne za su bayar yana bi. In yana bin ibi gida gida ne ina bi. In yana bin me yake bin ina bi. In kyauta ne, in wane ne, kalmomin da zai faɗi yanzu ya haddace su. Yau baka lura fa mushe suke nema. Mushe ne fa ba mu ne ba. Cuma an faɗa musu shekara 4 ne sai kaddara za ka dawo. Shekara 4 ne sai kaddara za ka dawo. Ka zauna ka ɓata wa kanka kai shekara 4, kai asaran tiriliyoyin shekarun da ba su da adadi. Sai dai a ce maka an yi tiriliyon 1 sai a canza, hukuma ne. In an yi tiriliyon 1 sai a canza, haka ake ƙirga su. Ba ƙarshe. Ka dubi yadda suka haukace yanzu. A wuni kulle-kulle, a kwana kulle-kulle, me kake zaton wannan kulle-kulle da addini ake isarwa? Ai ƙarshen ta sai mu ce to da ina jin irin abin da ake akan addini ne, kila da an yi mana ruwan abinci ma. Da mun samu ruwa ba yankewa. Da mun kai martaban da in an zubar da kuɗi ba a ɗiba. To amma mushe muke nema. Hanyar da za a zama wa'annan mu rabu da wannan mushen. Duniyan tukuna. Mu kaskanta duniya kamar yadda malamai suke bayani. Yadda suka yi bayani, duniya mu ɗauke ta ba komai ba, ga rayuwa ta gaskiya a can mu neme ta. To in muku ba mu yi haka ba za a yi haka ba. Magana a fili take. Ayyukanmu da maganganunmu da manufan inda muka je ba Allah a ciki. Malam. Ba wai ana magana da ‘yan bokon da ‘yan arabiyan duk na babarbare san makan duk shegen ɗari ce. Ba Allah a ciki. To saboda kanan haka ina ne muke ma ina ka tsayar da Imam Ahmad ya ce fi siyaq rihlatihi ko ila al-ma'mun. Shi wannan da kansa ke ba da labari. Sai sirna ila rahma wa rahalna minha fi jawfil layl. Tsakar dare muke tafiya. Fa arada lana rijalu. Muna tafiya kawai sai ga mazaje. Wasu dakaru sun tare hanya. Wanda kaga za su tare irin wa'annan an san da jami'ai a ciki, an san menene, ka san ba kananun rikici ne ba. Suka tare hanya. Qala al-qa'ilu minhum kenan ayyukum Ahmad bin Hanbal.
Cikin kuwa ya Ahmad bin Hanbali. Faqila lahu hadha. Kaje gashi nan. Faqala lil jammal, ya ce wa mai raƙuma, raƙuman da aka yi hayan. Kamar ce a ce wa direba ala risil ka tsaya. Suka shiga cikinsu, suka je wajen shi. Tun makala ya haza, shi wannan mutum ce bawan Allah, ma alaika an tuqtala hakuna. Ka saki jikinka ba komai an kashe ka. Ka saki jikinka, kada ka kuskura ka fasa, in an kashe ka ba komai. Wata da kulan janna, me asaraka? Yace babu. Sun makala astawdi Allah. Na bayar da kai wa Allah a ciya. Daga nan juya ya fita da yaran shi suka wuce. To, an ƙarfafa masa gwiwa, an da'a shi, ba wai su yi ƙoƙarin bari su karɓe shi. To an karɓe shi a rikici bai kare ba. Ko bari wa'annan da ya kashe su, ina rikici bai kare ba. Wanda bi shi ya yi an ka ƙarshen sa. Kuma ko kashe shi aka yi daga nan za a rabu biyu. Ba daidai ba ne ba, a'a daidai ba daidai, yana nan ba wanda ya taɓa shi. Fasa'altu anhu, bayan sun wuce nake tambaya waye wannan. Faqila li hadha rajulun min al-arab. Mutum ne wannan daga cikin mutanen ƙauye. Nan Rabi'a, ƙabilarsa. Ya amalu sofa, aikin da yake aikin auduga. Ainihin sofa iri na dabbobi. Ainihin fil badiyati. Yuqalu lahu Jabir ibn Amir. Yadhkuru bi khair, ana ba da labarin sa bawan Allah ne. To wancan kenan. Wa fil bidaya, bidayatu wan nihaya na Ibn Kathir. Anna al-arabiyya, wani mutumin karkara, qala li lil Imam Ahmad ya hadha, zai wancan magana ne. Innaka wafidun nasi, kai shugaban mutane ne. Fala takun shu'uman alaihi, kada ka zama sharri ga jama'a. Allah ya ɗaukaka ka, ka zama babban mutum a duniya, to kar ka zama sharri a duniya. Wa innaka
Shi wannan wanda ya
A wannan ai an bar magana a ce nihaya kuma yanzu. Sai dai labarin ya yi kama da daidai, amma sun ka da kawo ta ba irin wancan ne ba. Yace innaka wafidun in wafidun nasi fala takun shu'uman alaihim, kakka zama sharri. Mana kai shugaban jama'a ne, Allah ya ɗaukaka ka, ana koyi da kai, ana bibiyan ka, to idan ka ridda to kuwa zai ridda. Wa innaka ra'sun nasi yau. Shi yasa shugabanci ke da wahala, ba shugabanci ba za ka iya. Al yawma fa iyyaka, ina gargaɗinka an tujibahum, kada ka amsa. Ila ma yad'unaka ilayhi. Fa yujibu, mutane za su amsa. Fatahmilu awzarahum yawm al-qiyamah. A jibga maka zunuban su gobe kiyama, tunda ka san ba gaskiya ne ba. Wa in kunta tuhibbu Allah, in dai kana son Allah ya amal, fasbir ala ma anta fi. Kai haƙuri. Fa innahu bainaka wa bainal jannati illa an tuqtala. Duk mutuwa ake jin tsoro. To mutuwa fa tsakaninka da mutuwa aka shiga kan addinin musulunci mutuwa ce kawai. Aljanna zaka wuce. Qala al-imam Ahmad wa kana kalamuhu, maganansa mimma qawwa asri, yana daga cikin abin da ya ƙarfafa min himma alama ana fihi min al-imtina'i, na kin amsawa da na yi an zalika alladhi yad'unani ilai. Nihaya da wayancin juz'o'in lambobi. Wa fi riwayatin anna al-imam Ahmad qala, magana ɗaya takan zo da fiska daban-daban. Ma sami'tu kalimatan منذ وقعت في هذا الأمر, ban ji wata kalma ba tun lokacin da na shiga wannan matsala. Aqawa min kalimati, da tafi ƙarfi irin magana a arabi wajen na farkon can. Kallamani biha fi rahabati taw. Qala ya Ahmad, in yaqtulka al-haqq mitta shahida. In an kashe ka akan kana da gaskiya kai shahada. Wa in ishta ishta hamidan. Fa qawwa qalbi. Shi ma wannan yana a cikin bidaya. Wa yaqulu al-imam Ahmad An murafaqati sha. Imam Ahmad na ba da labari wani yaro da yake tare da shi wanda aka kama su tare. Sunan shi Muhammad ibn Nuh. Idan zaka duba al'a'imma da aka zo wajen maganar Imam Ahmad, zaka ga wayannan nunti zaka sha a wurin haka yi wanka. Wanda ke ɗazu wannan ce wai akwai littafin da za a iya samu? Akwai littafi. In ka dubi a'imma, Imam Ahmad zaka same shi sama da yadda baka tsammani, tunda a'imma huɗu ne ya zube: Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal. Kowannensu sai da ya ba da a taƙaice tarihinsa, ya kawo abubuwa da yawa wanda ba a sani ba. Wannan yaro ne ashe matashi. Alladhi sama da ma'ahu, wanda ya cije tare da shi fil fitina. Tare aka kama su. Yake ce ma ra'aitu ahadan, in ji shi Imam Ahmad, ban ga wani mahaluki ba duniya ala hadathati sinnihi, duk da ƙarancin shekarunsa, wa qadar ilmihi, da darajar iliminsa, aqawa min amrillahi min Muhammad. Yafi tsayuwa akan lamarin Allah, akan addinin Allah, babu zamiya irin Muhammad ibn Nuh. Inni la arju an yakuna qad khutima lahu bi khair. Ina fata Allah sa ya cika da alheri. Kaga mutum kai zai bace wani shahidi ne ba, wani shahidi ne. Ka duba shi wannan abin da aka masa, yake ce ina fata ya mutu da alheri, tunda ya mutu din a tare da shi. Qala li zata yau, wata rana yake ce min, ya aba Abdullah, Allah Allah, baban Abdullahi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan kamar yadda muka ce Allah gafarta mana kaza kaza, haka nan ne ya aina Allah Allah. Innaka lasta mithli, ni ba kowa ne ba, kai ba irina ne ba. Anta rajulun yuqtada bika, kai mutum ne ana koyi da kai. Gada maddal khalqu a anaqahum ilayka, yau mutane kowa ya miƙa wuyansa zuwa gare ka, tunda ba haka ake taro zukun zukun ana kallon shi ba. Liman yakunu minka, fatar abun da zai kasance. Idan ka ce Qur'ani halitta ne, shi kenan kowa zai ɗauka. Wasbut li amrillahi, ka tsaya, Qur'ani maganan Allah ne. Famata, Allah ya masa cikawa, wa sallaitu alaihi wa dafantuhu. Shi ma dai a wannan littafin. Wa hatta Ahlus me suke da suna asige kai har yan kurkuku sun ƙarfafa Imam Ahmad gwiwa. Gaskiya gaskiya ce. Kuma dai ya nuna mutanen wancan lokacin din, yau da dama akwai mutum wani abu sai ce shi ya jawa kansa, shi ne ya shiga kaza, shi ya jawa kansa, shi ya jawa kansa. Shin gaskiya yake faɗi ko ƙarya? In ƙarya yake, shi jawa kansa. In ko gaskiya yake, bai jawa kansa ba. Wa hatta Ahlus sijni alladhina kana yusalli bihim al-imam Ahmad wa huwa muqayyad, yana daure. Kada sahamu, sun ba da gudunmuwa fi tathbitihi awamil الثبات. فقال الإمام أحمد مرة في السجن بالحبس، ya ce lastu ubali bil habsi, ni ban damu da kulle ne ba. Ma huwa ma manzili illa wahid, wannan kurkuku da gidana daidai suke. To me a gidan shi? Ba kayan alatu, abincin da ake bashi a kurkuku irin sa ke ci a gida. Wala qatala bisayfi, ba na tsoron kashewa da takobi. Wa innama akhafu fitnat as-sawt, musiban bulala isa nake tsoro. Musiban bulala, kaga ba za a kashe ka ba, a dinga jima, a dinga jima, a ce a huta sai gobe. Fasami ahu ba'du ahlil habsi, wannan ya ce wani sirri yan kurkuku wani ya ji fa qala, ce la alayka ya aba Abdullahi, kai kan kada mu baban Abdullahi ne bulala. Fama huwa illa sultani, bulala biyu ne. Daga inda aka yi maka bulala biyu lafiyayyu, sun la tadari aina ya kawal baki, duk sauran baka san inda suke ba. In za a yi maka dubu, inda aka yi maka biyun nan lafiyayyu kai wannan, to ta biyu ta uku sauƙi take, ta uku duk ƙarfin da za a sa ba za a yi ninkin ma ba, zafin ya ƙare. Saboda haka nan kawai bulala ba wata tsiya ce ba, ka jure biyu. In ka jure biyu, duk sauran da su biyo baya ba komai ne ba. Faka annahu surri'a, Sai ya zama kamar an yaye masa abin da ke ba shi tsoro akan bulala. Wa hakaza yakunu dawrul akhyar. Haka nan magudunmawan zaɓaɓɓu kan kasance fi tathbitil muslimina, wajen tabbatar da musulmai. Fa alzimu suhbatahum. Wa'annan tun farko ba ya ce iltifafin malamai ba. To irin wa'annan malamai sai kamata a kewaye da masu kama da su. Wannan ala sabilil misali asubatahu wa tulubu nasahum, ku nemi nasihohinsu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu alhamdu fil akhirati wal ula. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, الصفي المصطفى والخليل المجتبى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واهتدى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإسلام، ويبقى بعد ذلك عوامل أخرى للثبات على دين الله، منها الذكر. وتأمل كيف قرن الله بين الذكر والثبات في آية واحدة. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ومنها عدم الاقترار بالباطل وكثرة المبطلين. ومنها استجماع الأخلاق المعروفة على الثبات، وفي مقدمتها الصبر والتقوى. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بالصبر تدرك ما ترجوه من عمل، فاصبر فلا ضيق إلا بعده فرج. يقول المولى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفي الحديث الصحيح: وما أعطي أحد عطاء هو خير وأوسع من الصبر. A taƙaice, a gurguje, bayan abin da ya gabata, ‘yan uwa, muna magana ne kan guda ɗaya, hanyoyin jurewa ko ayyukan da za su sa mutum ya murje ya ci gaba da bautar Allah babu dare babu rana, wato dare da rana kenan. Ya baka ba da zalika awamilun, akwai wasu ayyukan ko ai masu aikata, masu haifar da jurewa ukhra lithabati ala dinillah. Minha adh-dhikru. Wa'incan guda huɗu manya manya ne, amma sauran wa'innan duka za su haifu ta ƙarƙashi ambaton Allah. Yawan ambaton Allah bi huduril qalb. Kada mutum ya tattake kira Allah, ya Allah kawai, shi bai masa me yake faɗi ba, kawai yana yin sa don annashuwa ko don mene ne. A'a, Allah, ka san waye Allah, kana ganin girman Allah, ka san siffofinsa da ainihin girmansa da aikace-aikacensa. To wannan ambaton Allah na ƙarfafa mutum. Wa ta'ammal kaifa qarana Allah baina dhikri was thabati. Dubi yadda Allah ya haɗa tsakanin ambaton Allah da tsayuwa fi ayatin wahida. Qala ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan. Ainihin ya masu imani, idan kuka samu duk da jama'a makiya Allah, farkon abin da ake nema a gare ku, fasbutu. Duk inda abu ya taso maka, Shin sawa'un wani yaƙin ne? A'a, aran gama ta duniya ne? A'a, menene ne? Tsaya kawai. Ba magana gudu. Ba magana raki. Ba magana canza magana. Fasbutu. To ai tsayuwan za a zama ya ce wazkurullah kathira. Ku ci gaba da ambaton Allah da yawa. In kana kiran Allah zaka ka iya kawo ka annaka tarahu. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Babu wani kafansa, babu wani bayansa, babu wani samansa, babu wani tsakanin ƙarshe. Ba wanda zai taso daga inda zai taso izo ya same ka sai dan ya ba da dama. Kana cikin tsaro, cikakken tsaron kuma na Allah. Dan haka nan aina fadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Tabbas an ku kai haka za ku yi nasara a duk abin da kuke ciki. Ba lokacin buga misalai, wane ya ambaci Allah ga abin da ya same shi, wane ya ambaci Allah ga yadda aka yi. Irin su Annabi Ibrahim, wuta ka jefa shi gaba ɗaya, ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wutar da bata ci shi ba kenan, ta dai ci igiyar da aka ɗore shi da ita. Runduna ta taso, an yi sun yi nadama bayan kotu suna so za su dawo kawai ma su ƙarasa ne Muhammad. Ai ma mafi yawanci dakaru su an kashe su da ake ji da su. Suka dawo aka ce to ga su nan zuwa haba. Sabai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mai rauni ma ya fita. Aka je aka tarar Allah ya fasa su. Ai ambaton Allah ne jini. To saboda kana duk abin da zaka yi ambaci Allah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ko wani abu mai kama da yanka bayan dogaro da Allah. To saboda haka nan wannan ambaton Allah duk abin da ka shiga ciki kira Allah. Hasbi Allah. Ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wa minha, daga cikin wa'annan awamilu masu sa mutum ya tsaya, adamul iktirari bil batil. Wato mutum kakka rubu da ƙarya. Duk inda ƙarya ta kai da girma malam kure take suka ce in ji Hausawa ba ta yaya. Kada ka rudu da yawa, ka rudu da gaskiya. Don ga wa'annan sun kama gari sun yi menene sun cika an yi yawa an yi wane ne, kakka rudu da su saboda suna da yawa bari ka bi su kai maka shiga ciki. Su ne da gaskiya sau. Za ka duba abin da suka yi daidai ne, eh, shige su. Abin da suka yi ƙarya ne, haɓa masu. Kasaratul mubtilina. Don yawan wane ya zame, wane ya bi su. Kamar yau ne a ce a duniyar nan mutum yana so ya yi gaskiya. In ya kalli marasa gaskiya a duniya sai ce kai gaskiyar nan ba za ta yi ba. To ai kai ne za ka yi, ba su za su yi ba. Kai kaɗai Allah zai ba ladan gaskiyar ka. In ka ce za ka kalli yawan maƙaryata to ba za ka yi gaskiya ba yau. Ba haka za ka rufe ido kawai kai kaɗai ɗin kai gaskiya. Ta bakin wani haka za ka ce a kaza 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 sai ce ai ni ban san akwai wani yake cewa ni ai ban san da wani ma mai ra'ayi na ɗauka ni kaɗai ne. Saboda kana haka gane gaskiya ko kai kaɗai ne riƙe kayanka. Kada ka ce za ka canza saboda ga wani haka, ga wani haka, ga wani haka ina. Kasaratul mubtali. Wa minha, daga ciki bayan nan duka da yake ba manyan ne ba, manyan dai guda huɗu ne da al-istijma'ul akhlaqi, tattara kyawawan halaye. Tattara kyawawan halaye na dorar da mutum sakamakon su. Allahu fi auni al-abd ma dama al-abdu fi auni akhihi. Ya taimako na daga cikin kyawawan halaye. Saboda haka na istima akhlaqul ma'rufa ala sabati. Wa fi muqaddamatiha, yan gaba gaban halayen da suke tabbatar da mutum, malam as-sabr wat taqwa, haƙuri da tsoron Allah. Mutum ya haƙuri akan abin da ake ciki. Sannan fa ba haƙurin ɗaya ba, ka dinga yin yadda Allah ya ce. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ku yi haƙuri. Dukka za a tashi farko kowa zai haƙuri. Ku ninka naku wa sabiru.
Da za ka kashe ya fi girma. Wancan wanda ya mutu ya riga ya mutu. Kila ɗan aljanna ne zai tafi, ɗan wuta ne wuta zai tafi. Abin da za ku yi ba za ku haɗa zuwan shi wuta ba. Yanzu kanku ake ji yadda ita fi ɗin nan, to ya zama wa'azi kuma tafiya kuke. Me ya a jaka ka tanada? Ma za qaddamta li dinillahi. Labudda an tanzura. To yanzu ni me zan yi in tadda wannan bawan Allah da ya mutu? Mutuwa ta raba ka da iyalai ne kawai, ta raba ka da iyaye in akwai su, ta raba ka da abokai, ta raba ka da abinci, shi ke nan abin da za ta yi. Wancan ku asarar lokaci ya raba ka da aljanna. In lokacin ka ya tafi a banza, aljanna ka rasa. Innal insana lafi khusr. Mutum lalle dan adam, jinsin dan adam yana cikin halaka sai mutane huɗu. Illa alladhina amanu, sai wanda suka yi imani. Ba a imani sai da ilimi, sai da ilimin imani. Wa amilu salihati, suka tsaya suka yi aiki mai kyau. Aikin nan suka yi shi yadda Allah ya tsara, saboda Allah kai, sannan suka yi shi yadda annabi ya tsara. Uku sun haɗu. Wata wasu bil haqqi, ko a ce musu biyu suka yi umarni da yin gaskiya, kasan su suna da gaskiya. Wata wasu bis sabari, suke umarni da ayi haƙuri bayan sun yi haƙuri. Wa'annan ne kaɗai cikin alheri. Amanu wa amilu salihati, tawasau bil haqqi, tawasau bis sabri.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Afwan, yanzu nan wajen maganar sibati nan, maganar sibati wajen dogewa kan addinin musulunci ko karatarwa.
Eh.
Misali wani mutane ne kai magana da su, za ka riga zuwa kana musu karatu daga ƙarfe kaza zuwa kaza. Sai kullum ana zuwa, sai tafiya ya tafiya, sai ka gan su daina zuwa. To ni kuma ina zuwa, sai in kwana uku ban gan kowa ba. To yanzu haka ba zan iya, zan iya canza wani gun je inda ake buƙata ko kuma a'a, yaya?
Abin da yake tambaya ba ji ba. Mutum ne yake karantar da mutane, yana zuwa yana karantar da su. To ana magana sabati, mutum ya jure. Shikenan mutanen na ya je bai san da su ba, ya sake zuwa bai tar da su ba, ya sake zuwa bai tar da su ba. Shin ya bari ko kuwa ya ci gaba da zuwa? To asali dai kai ma ɗan bidiya ne da kake zuwa kana musu karatu. Idan kai musu wa'azi, in dai karatu za a yi, su zo gidanka ko su zo masallaci. Bayan Allah a gida suke karatu, ba sa zuwa gidajen mutane su yi musu karatu. Ba ka ga Imam Bukhari ba, gwamna ne ice ka zo ka karanta min Sahihul Bukhari da wani littafi a masallacin Samarkanda. Saboda haka nan ni zan zauna in saurara, ‘ya'yana za su zauna, fada na ma za su zauna, mutanen gari duk za su zo su zauna, don ba za a yi doka ba saboda karatun gwamna ne. Sai ce a ba zan zo ba. Ilimi sama yake, zuwa masa ake ba shi ke zuwa ba. Yi wuta ne wa yi ula wala yi ula alai. Yanzu gidan ka maka karatu, kar ka shirya ba. Ka zo masallaci, a to ai ƙasar tawa ce ice yi. To bar min gari, ice tafi nan ba fari kwashi kayansa. Ina jin daga na mutu hanya. Daga nan baka shirya ba. In kaga kana zuwa gidansu, kuɗi suke da shi, ka je karɓo kuɗin. To zai koyi ba. Kuɗi kake ko da ba su baka kuɗi ba, kana sa ran za su dinga sallaman ka. Amma in ka zauna za ka yi karatu a gida, ga talakawa nan barkatai, sai ka kora. Daga inda ka buɗe kace yanzu za ka yi karatu, ka ce musu amma fa ban iya ba sosai. Koya nake amma ku zo dai. Mai ahalari ya zo misali, mai arba'un hadisi ya zo, kai ina jin umda ma dai zan yi buga-buga. Zan yi kaza ku zo, to za ka san zo. Wa mai nahawul wadihu bismillah. Daga na ɗaya dai zuwa na shida. Duk ku zo in dinga yi muku. Yan makaranta duk inda kuka je ku zo nan za a yi. Ɗaya yanzu ya ga ya gane. Gobe zai zo da wani. Wannan zai zo da wani. Malam sai kun cika gidanku. In ka dawo masallaci anguwa ƙarshe ta a fara rikici da kai. Haka kawai mutane su zo suna ɓata mana masallaci, su bar masallaci, an sace agogo, an yi wane ne. To in kun yi yawa an fara kai ga wannan. Sai ka ce to ‘yan gari ku yi haƙuri.
Ko da garin ku ne, ba zan yi faɗa da ku ba. Ku yi haƙuri mu koma gidana, mu nemi haɗa kuɗi mu gina masallaci. Muka gina masallacin mu, shi kenan. Littattafan da kuke karantawa su muke karantawa. Amma tun da inda kuka biyo muna ɓata masallaci, muna janyo a yi sata a masallaci, muna janyo mana, to mu ko ba za mu yi dalilin da za a ɓata masallaci ba. Da haka nan insha Allah kai ko mu san abin yi. Kai ma ka tattabo filinka in kana da shi, akuyarka in kana da ita, rigunanka, ka yi gwanjan sauran, kila kana da riga ta kusa 10, ka nemi mai ƙwari guda ɗaya, sauran ka yi gwanjan su ga abin da nake da shi. Ai Allah na kallo. A ɗalibanka za ka samu wanda su yankin naka. Daga nan ku samu fili. A maganan fili yanzu za ku yi gini masallaci da cewa na ne ku yi bukka. Ba ga doka nan ba. Yau an kuka yi bukkan ku na doka, akwai gwanaye a bukka suka yi muku bukka, ruwa ba zai ruwa cikin ku ba. Kuna nan kuna noma kuna ajewa, kuna noma kuna ajewa, wata rana ku ne za ku gina siminti. Amma kamun ku je na siminti, in ba wata fatahi kuka gani ba, ku fara na ƙasa. Sannan ku yanko ciyawa a daji ku yi jinka. Shikenan kun yi jinkan ku, ku yi ta har wata rana malam rufa za ku yi. In dai Allah kuke nufi, Allah ba zai turo same ku ba. Amma wannan ka je neman kuɗin su ne gidansu. Banda wani sabati da za ka yi neman kuɗi ka je. Wa'annan ne za ka yi sabati. Dama bukkakka ne. Sun zo suka ƙi zuwa karatu, ka je ka je littattafanka kai ta nafila. Ko ka ɗauko kai ta karatun Ƙur'ani ka gani nawa za ka sauka. Kafin nan ka wuce gonanka ka samu abin da za ka ci, ka zo ka ɗora. Malam ba ma haka ma ba ma tsammani ta yiwu. Malam mutane za su zo su kewaye ka. Wasu kake so ne su yi karatun, amma ba na Allah kake so ba. A'a, wasu kake so, dukiya kake so ka haɗa da karatun. Yasa akwai wasu mutane da ka ƙwallafa rai, wane ya kamata ya zo, wane ma ai ya kamata ya zo, wane ma kaza muke ya kamata ya zo, sai suka ƙi zuwa. To nan sai haka za ka mutu da baƙin ciki, ba addini kuma babu karatu. Haka za ka iska. In dai gaskiya magana gaskiya ce guda ɗaya ce. Tallahi don wai kana zaune a buka, kada ka yi zaton wani ba zai biyo ka buka ba. Zai biyo in ya gaskiya har bukkan zai zo ya zauna. Sai dai muskila in ka kashe kanka ina zuwa ka ce to ka gama bukka gina mana shi, ce oh ashe ɓarawo ne. Ita yi masa karatun a bukka. Sai inda ya zo ya durƙusa yana roƙo, dan Allah wannan abun in muka gina shi akwai laifi? Shin siminti haram ne? In muka sa kwano haram ne? To nan ka yadda, saboda daga nan in ka ce haram ne sai ce kai ɗan Kala Kato ne. Shi ya tabbatar. Ce oho, kai bawan Allah ne, ɗaki da za mu yi na Allah ne, zo ka gina. Kada ka bincike shi a ina ka samu kuɗinka. Oh, kuɗinka ne dai ko zo ka gina mana. Amma ba za ka gina mu bakka ba sai irin tsarin da muka baka. Zo gina muku, shi kenan ku ci gaba da harkokinku. Amma kana bin su a gida kan haka za ka kare. Daga nan sai kujerar Makka. Daga nan sai ka tsallaka ka zama malamin duniya. Duk duniya suna sauraron ka, masha Allah. Ka shiga ɗaki ka yi karatu, ka yi karatu, ka danna ka wurga shi a intanet. Ai kai yanzu malamin duniya ne. Ka dinga duba abin da ake yi, taɓe-taɓen da ake yau mutum 1,000 sun saurare ni, yau mutum miliyan 1 suka saurare ni. Kaza guda kaza. Da maganar da aka yi lalace. Aljununu funun. In wani dangwala ya duba ya ce malam wane, za a faɗo sunansa, ina sunan wane wane. Ya to kaga wane ma ɗalibi na ne, wane ma ɗalibi na ce, masha Allah, babban malami. Sai dai ka zama wancan babban malami na Shata, amma ba na addini ba. Gaskiya ɗaya ce malam, kuma ba ma santa. Ya zo a hadisi, wa ma utiya ahadun ata, ba a ba wani mutum kyauta ba, huwa khairun da Ifi albarka min as-sabr. To Allah ka ba mu. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atik. Wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma hdi shabab al-muslimin.